Wannan shine mutumin da ya yi mai rauni, suna tare, abokin shi kuma abokin aikinsa. Ina so mutane su ji apologize don masu hali irin nashi su gane cewa bayan biya ma zuciya buƙata akwai nadama tun duniya kayan zuwa lahira. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Bayanin da ya yi, abin da ya haɗa mu da shi ya wurin neman abinci ne aka samu wanga saɓani, kuma lamari na shaiɗan duk kowane gehe, kowane hali takan iya kamawa. Shaiɗan zai shiga zuciya, sai ka bayan ka aikata lamari ka dawo kuma ka nuna cewa kana son sulhu. To an ga sulhu.
Masu kallon mu, barkanmu da haka. Ina da yaƙinin cewa duk mai bibiyar wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, a wannan huska ta waɗannan bayan Allah ba ɓoyayya ba ce gare su. A musamman wannan mai riga mai ƙyallallen hannu, wanda kwana 2 da wuce mun ɗora bidiyon sa, inda wasu, ko in ce wani daga cikin abokin aikinsa ya ji mai ga kai, wanda ko da ya zo nan jina-jina a ta yana kuka irin yanayin da yake ciki, musamman ganin cewa iyaye, ko in ce ‘ya'yansa gaba ɗaya sun dogara a kansa, amma kuma ga an lahanta shi, wanda zuwa wannan ƙungiya domin neman a ƙwato mai haƙƙi ne, wanda a halin yanzu an cimma wata matsaya, kuma muna tare da za mu fara da farko mu ji daga bakin shi shugaban wannan ƙungiya, wato Ɗan Sule Masta, ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya tasa mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center, mu ji wani matsayi ake ciki a halin yanzu.
To, na farko dai muka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga rufin asiri da kuma ainihin goyon baya da Allah yake ba mu da kuma taimako nasa da kuma jinƙansa. Wannan case ya zo gabanmu, wannan bawan Allah ya zo an mai rauni, an ji mashi ga kai, abokin aikinsa, wanda nan take bai ko da kuɗin mashin da ya zo, ni na ba da ₦1,000 cikin aljihuna, a je a gano wanda ya masa wannan illa, mu gabatar da shi a wajen 'yan sanda don a ci gaba da bincike. Wannan mutum ya ji tsoro ya gudu. Mun ɗauke shi mun kai asibiti a treatment nashi, kuma ga shi Allah ya sa ƙungiyar su ta 'yan kasuwa, ƙungiyar su wadda suke ƙarƙashinta sun ji tsoro, sun tara mutanen gabaki ɗaya, sun gano wancan, sun sasanta wannan matsala, wanda yake dama aikin mu sulhi, kuma sulhin nan muke buƙata. Sun kai ƙarshen wannan matsala, sun zo sun faɗa mana cewa sun kai ƙarshen wannan matsala, an ba shi duk kuɗin da ya kashe na magani da kuma kula da shi har abin da Allah ya nufi, ba wani rauni ba ne irin haka mai yawa wanda yake tattare da shi. Kuma secondly, muna cikin wannan, jiya wata mata ta kira mu cewa tana so mu haɗa ta da shi, za ta ba shi gudunmawa. Ko mun kira shi mun haɗa ta da shi, ta turo ₦10,000 ga su. Kana yau ɗin nan wani mutum ya turo ₦12,000, shine ₦22,000 ga su, wanda ke shi an ka ce a ba kyauta ce an ka bashi daga wasu mutanen da ba san shi ba, ba mu san su ba, ba mu san ko su ba ne.
Kuma ba ya ce yana nemo
Kuma ba ya ce yana neman gudunmawa ba ko taimako, illa tausayi ne na al'umma. Kana mutanen ba mutanen jihar Zamfara ba ne, daga wata ƙasa sun ka turo da wannan kuɗi a bashi, kuma ga wannan kuɗi za a damƙa mashi, ga shi kyauta ce daga wasu mutanen da mu san ko su wane ne ba. Sai jawabin godiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin da ya ba mu ikon zuwa nan wurin. An cutar da ni, an wahal da ni, saɓanin ban da galihu, ban san inda zan je in kai ƙara ba domin an san na haƙƙina, sai ga ƙungiya ta Human Rights. So ƙungiya ta Human Rights duk yadda ake yi ta yi kuma ta taimaka min, kuma na ji kuma na gani, kuma alhamdulillahi Allah shi ƙara mata hankali da ɗaukar nauyin da Allah ya aza masu. So har yau waje dai manyan mu waɗanda muke yi ma dakon nan akan matsalar da nake cikinta sun zo sun ga cewa irin abokin hulɗana irin munanar da ya min abin ya yi muni. So duk da haka nan dai su manyan sun taru sun bani haƙuri dangance da wanga lamari. In yi haƙuri in jaye maganar nan saɓanin ana wuri guda. So ni kuma na ga cewa waɗannan da muke wa aikin nan zahirin gaskiya tunda har suka kada girmansu suka buɗe baki suka ce min in yi haƙuri in bar ma Allah. To ni na ɗauki nauyin waɗancan shugabannin bisa ga abin da sun ka ce, to kuma na bi musu umarninsu. Illa babban ƙorafina Wannan abokin faɗan nawa ina da buƙatar daga yau rana mai kamar ta yau a shiga tsakanina da shi, na ba ruwana da shi, ba ruwan shi da ni. Illa babban muradi ya zamanto cewa za mu haɗu mu gaisa a mutunce, amma saɓanin zamantakewa to kowa ya tsaya matsayi nai, ni ma ya tsaya matsayina. To babban matsalar da nake son in ƙara yi ma wagga ƙungiya, to kun san a domin Allah ga Allah ni dogara, ga dakon buhu ni dogara. To ɓangaren nan da nika dako dama kan nan da nake azama kaya shine adda raunin nan. So kuma yanzu ga shi dai sun kai ni an min magunguna, an yi min magani, an yi komi, to kuma alhamdulillahi na samu sauƙi. So na jaye maganan nan. Sannan waɗannan manyan mutane 'yan wata ƙasa da suka gane ni cikin yanayi har suka buɗe baki suka taimaka min, to da Allah ina masu godiya zuwa gare su. Wagga ƙungiya da Allah ya ba da ikon haɗawa nan 'Yar Dole. To lalle zahiri ni na tabbatar da wagga ƙungiya tana taimako kuma tana kyautatawa. Saɓanin cikin matsalolin da na biyo baya a kai, kamin waɗannan kuɗin su zo, so ga jiya ranar jiya akwai wata boyar Allah wadda ta ganan ta tausaya min irin yanayin da nake ciki. Allah ya ba ta ikon taimaka min, ta tausaya min, ta bani kuɗi ₦10,000. Kuma na gode, na gode. Allah shi ba wa ƙungiya ikon zaman lahiya, Allah shi tabbatar mana da alkhairi.
Ciyaman, ga mai son ganin ku, ina ofishin ku yake na dindindin?
Dukkan mai neman mu, duk da kayan wannan muna so mu gabatar da shi wanda ya raunin don mutane su da gare shi irin apologize da ya yi na ganin laihi ne ya aikata, kuma ya nemi ahuwa da gahura da yahuwa don dukkan mai irin hali nashi ya gudu ya ji tsoro ya bari, don ya san ba abun kirki ba ne, kuma bayan an yi akwai nadama. Ina so mu gabatar da shi yanzu don ya yi apologize. Wannan shine mutumin da ya yi mai rauni, suna tare abokin shi kuma abokin aikinsa. Ina so mutane su ji apologize don masu hali irin nashi su gane cewa bayan biya ma zuciya buƙata akwai nadama tun duniya kayan zuwa lahira. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Bayanin da ya yi, abin da ya haɗa mu da shi ya wurin neman abinci ne aka samu wanga saɓani, kuma lamari na shaiɗan duk kowane gehe kowane hali takan iya kamawa. Shaiɗan zai shiga zuciya, sai ka bayan ka aikata lamari ka dawo kuma ka nuna cewa kana son sulhu. To an ga sulhu, to kuma na nuna cewa ina fatar a yi hankuri, ya yi hankuri wanda na ma wannan abun harkar shaiɗan ce. Don haka ni dai ina son da ni da shi duk iyali gare mu. Lamari ne na shaiɗan. Ni na ga abinci na kira shi, wani ya zo ya ce zai yi, ya ce ba za a yi da shi ba. Ya ce don me? Ya ce to, na ce ina so in ba shi hankuri. Na ba shi hankuri ne, ya yi hankuri, lamari ne na shaiɗan. Ba za ni sake ba, shi kenan.
To Allah.
Wannan shi ne bawan Allah da ya raunana shi bisa ga shugabanci da suke da shi na wuri na jagororinsu duka an taru an roƙe mu, an roƙe su kuma an daidaita su. Kuma dama aikinmu shine sulhi, kuma shi shari'a take buƙata. Dukkan masu neman mu suna neman mu a Kambar Plaza a gaban Jari Bola, Yar Dole, kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, ko kuma namba waya 08132494755. Muna godiya ga gudunmuwar da mutanen duniya da na ƙasashe suke ba mu da na jihar Zamfara da kuma ainihin na ainihin Najeriya. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.